Wani Kirista zai mutu, su zo su riƙa cewa yanzu wani ana wuta.
Wallahi. Ya.
Su ne suke wannan abun.
Kaji takala.
Eh, kaji takala. Da haka kuma, da haka su ma Kirista zan ja hankalinsu, dan an samu wani bara gurbi ya zo ya gaya muku magana, to kar ku mance da irin mu masu son zaman lafiya tsakanin mu da ku.
Gaskiya ne.
Saboda akwai abu uku da ya haɗa mu, mu musulmi: Allah, Annabi, Qur'ani. Wannan abun ya haɗa mu. Duk inda ka ga musulmi, ko a wani ɓangare yake, to ya yarda da Allah da Annabi da Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
To duk wanda kuka ga ya zo ya takale ku kawai, ya zo ya riƙa cewa yanzu wane yana wuta, ku riƙe, ba wai Allah, Annabi, Qur'ani ba a nan ya samu umarnin ba. Littattafansu ne daban masu ƙarya suna nan suka samu wannan fitinai.
Wannan haka yake.
Don haka irin aikin da ke gabanmu na ƙoƙarin kwantar da hankali da mai da al'umman Najeriya mai haɗin kai, idan in wani ya takale ku, kuna maida, kuna mana kuɗin goro gaba ɗaya, kuna maida mana hannun agogo baya.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu mu fatanmu shine ya za mu yi masu ƙarya suna masu tada fitina mu yi lebur da su suna ƙasa, amma a ji shiru, hujja ta ɓadda su.
Ƙwarai kuwa.
Sai mu dawo mu zanna lafiya. Ko siyasa ta zo za a yi zaɓe, muna son a daina tuno ma wai wannan mutumin da za a zaɓa Kirista ne ko musulmi, ya zama babu wannan tunanin.
Gaskiya ne.
Kawai shin adali ne zai yi adalci, shine kawai.
Ya magana.
Amma zancen wai musulmi ne ko Kirista, in muka samu wani musulmi ma da ya ce in mun zaɓe shi zai ma musulmi adalci zalla, to kar ma mu zaɓe shi kwata-kwata. Mun san ba mutumin kirki ba ne. Ba musulmi kaɗai ya kamata kai ma adalci ba, Kirista ma 'yan Najeriya ne. Kai ma musulmi adalci, kai ma Kirista adalci, shine ka cancanci a zaɓe ka.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi addinin Musulunci addini ne na adalci. Ya kamata in musulmi ya mulki ma, Kirista su shana su ji daɗi, su ce kai, musulmi akwai adalci.
Ƙwarai kuwa.
Haka shi ma Kirista in ya mulki, ya kamata musulmi su yaba su ce kai, wannan mutane suna da adalci. Shine sai mu zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Wai ƙasan nan ho, mu ɗin ne kuma ƙasa ce shekaru 40 baya da ta wuce ake zaune lafiya.
Haka yake.
Lokacin ba a ƙirƙiri wannan ƙarya sunnan ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abin za mu dawo da shi. Kuma Kirista muna jawo hankalinku, dan wani ya zo ya muku ɓatanci, kar ku riƙa kuɗin goro gaba ɗaya. Akwai mutanen kirki suna nan.
Akwai.
Ga mu muna so mu zanna lafiya da ku. Amma duk wani ɓangare da ka sani, ƙungiyar nan ƙwara ɗaya mai ƙarya suna, wallahi duk inda ka ga an yi takala faɗa, ita ce.
Ita ce.
Ko ka ga wani na yi ba ita ba, ita ta koya mashi.
Haka yake.
Yanzu waye san ɗan ɗariƙa ma da mai da raddi ko wani abu irin maganganu irin wannan?
Babu, babu. Yau da
Ko ka ga yanzu yau da kullum wani ya hito yana yi, wallahi tallahi su suka koya mashi.
Ƙwarai kuwa.
To su ma Kiristan muna zanne da su lafiya. Ina aka san da Kirista ya hito ya yi magana ya yi ɓatanci ga Musulunci?
Yana ganin mutuncin musulmi.
Yana ganin mutuncin musulmi, ana zanne lafiya. Duk mun yi abota da Kiristoci, mun yi harkoki tare, muna ganin mutuncin iyayensu, suna ganin mutuncin iyayenmu, mun zanna wuri ɗaya, mun kwana tare da su, mun tashi tare da su.
Mun ba su
Akwai ɗakunan Kiristoci da muka san wallahi suna aje Bible da Qur'ani da darduma saboda abokai irin mu, wanda in ka zo lokacin sallah ya za ka ɗauki darduma ɗakin shi ka yi sallah, kuma ga Bible ɗin shi ga Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Kuma bai bari yara su je wurin saboda yana mutunta wannan littattafan. To wannan abun sai mun dawo da shi bi iznillahi ta'ala. Da ƙarfin Allah za mu dawo da wannan abun.
Allah amince.
Bi iznillahi ta'ala.
Allah amince.
Saboda haka alramma, maganan mu ta biyu kuma, yau shine ranar goron sallah.
Haka yake. Gaskiya ne.
Taken karatunmu na yau shine yaya? Wanda Allah kawa faɗa baya faɗa.
Gaskiya ne.
Shine taken karatun goron sallah.
Alhamdulillah.
Wanda Allah kawa faɗa Baya faɗa.
baya faɗa. Gaskiya ne.
Na farko, irin abin da Allah ya yi mana a tafiyar da awa Alkur'ani, to kada mu samu wani ɗan uwa da neman fitina ko tashin hankali ko jan ko maida mummunan martani ga wanda ya ma abu.
Gaskiya ne. Haka yake.
Shi yasa yawa, shi yasa ko masu kiran waya, ko masu kiran waya su kiyaye.
Ambassador. Gaskiya.
Kada ya zama wani in ya kira waya ya ji haushi ko ya zagi 'yan littafi ko ya zaga musu littafin su. Ka ban mu da su kawai, ba ruwanka.
Iya magana kenan.
Sannan idan wani kuma ya je yana shiri yana zage-zage, kakka kira waya a lokacin da ya ɗauki zafi yana zage-zage. Lokacin kawai kai yake jira ya diran maka.
Haka yake.
Kyale shi ya gama hafshin shi. Akwai wani ai da ya ta sanarwa cewa zai yi jana'izan mu, zai yi kaza, saboda haka yana da shiri na musamman zai yi, ya buga mashirin take. Sai ya zama ya gama shirin, mutum 25 ne suka gani. In ka diba labarin zai ga mutum 25 ne, duk yawan duniya mutum 25 suka ga abu. To yanzu nan banda tausan shi me zaka ji?
Wallahi.
Kai yanzu muna publisher computer, yanzu nan muka yi magana, muka ce ba zagi, amma yanzu doka za ta fara wa kanka.
Don haka wanda Allah kawa faɗa Baya faɗa.
Baya faɗa. Gaskiya ne.
To a kullum idan aka ce zaman lafiya, muka ce babu abin da mutane suke fara tunowa sai hukuma.
Haka ne.
To tuno hukuma a ɓangaren zaman lafiya ba laifi ba ne, amma mu sani kowane mutum ɗaya yana da gudunmuwa da zai bada a ɓangaren zaman lafiya a matsayin shi na ɗan adam.
Sosai.
Saboda kai ɗin nan za ka zama yayan wani ne. Wannan wanda ka zama yayan shi, ka ba da gudunmuwa wurin kasancewar shi mutumin kirki.
Ƙwarai ko.
Kana da ɗa da ka haihuwa, wannan ɗa ka ba da gudunmuwa wajen zaman shi mutumin kirki. A'a, ita ma mace wadda ta haifi ɗa, ɗan nan da ta haihuwa mallakinta ne, ita ta haife shi, ta ba shi gudunmuwa wajen kasancewar shi mutumin kirki. Saboda haka imani shine ya zamto baka gauraye imani tare da zalunci ba. Shine Allah ce allazina amanu, goron sallah ne alaramma.
Haka ne.
Allazina amanu walam yalbisu.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su gauraye imaninsu da zalunci ba, to ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun.
Gaskiya ne.
Waɗannan su ne masu zaman lafiya, su ne na ƙwarai, kuma su ne shiryayyu. Kenan yanzu duk yadda ka ce ka yi imani, matuƙar ka ce ka yi imani da Alƙur'ani, to aikinka ya kamata a diba aikinka.
Ƙwarai kuwa.
Shin aikinka ta wace hanya kake bi kuɗi ya zo maka?
Gaskiya ne.
A cikin hanyar da kuɗi ke zo maka nan akwai zalunci, to kana da saura.
Malam, an karanta date kawai.
Eh, za a faɗi date tun da goron sallah ne ba. Yau 6, a'a, 8 ga watan 6 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Gaskiya ne.
Taken karatunmu na goron sallah yau shine wanda Allah kawa faɗa baya faɗa.
Baya faɗa.
Kenan da aka ce wallazina amanu, Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, basu gauraye imanin su da zalunci ba.
Allazina amanu.
Allah ce to waɗannan su ne na ƙwarai, kuma su ne masu son zaman lafiya, kuma su ne shiryayyu.
Gaskiya ne.
To yanzu kai da kace ka yi imani da Alkur'ani, tambayar farko, shin yaya, wace hanya kake bi kana sutura, wace hanya kake bi kana ƙoshi, wace hanya kake bi kana taimakon waɗanda kake taimaka mawa? Koko kana yo cuta da hannun dama ka yi taimako da hannun hagu?
Subhanallah.
Hmm?
To.
Ka yo cuta da hannun dama, Sai kuma ka ɗauki taimako ka miƙa da hannun hagu.
A taimaka da hannu.
To me aka yi?
Ana nan dai.
Ba a yi komai ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kenan duk wanda ya zama ya ansa cewa shi musulmin kirki ne, to ya kamata ya zamto duk wanda ya zanna tare da shi ya yi sha'awar zama tare da shi, ya tabbatar cewa ya yi mu'amala da mutumin kirki, ya zama ƙur'ani ya gyara halinka, ya gyara ɗabi'arka, ya zama kana da bambanci da wanda ba da ƙur'ani kaɗai ya yadda ba. Ya kamata a tarihinmu duk inda muke, wanda ya yi mu'amala da mu ya ba da shaidan mu.
Alhamdulillah.
Ina fata an gane. Saboda haka kenan da muka ce wanda Allah ka wa faɗa baya faɗa, farko mu zama mun siffantu da zaman lafiya. Aikin da Allah yake yi mana wallahi yahi wanda mu muke cewa za mu yi. Saurara ka ci, idan mutum yanzu ya zalunce ka, da ka zo rama wannan zaluncin, ya ma abu, ya kulla ma makirci, ka ji labarin ya ma makirci iri iri, idan ka zo ka ɗauki doka da hannunka, to hukuma tana da ikon hukunta ka kan wannan abin da ya bayyana kayi.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To amma shi Allah Gafurur Rahim, in ya ga dama yana iya ɗora mashi wannan abun da ya samu damai ya maka, Allah ya anshi damai. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Allah ramma, sai ya zama mutum ne ya maka abu, dukiya ya sa ya abun, sai Allah ya talauta shi, kai kuma ba ruwanka, ba kai mai komai ba, kawai Allah ya talauta shi. Shin kai kana iya talauta shi? To idan ka zo ma kai aiki ka anshe kuɗin shi duka, ka anshe su, ba za a hukunta ka ba?
Dole a hukunta.
To in Allah ya anshe abin shi, shi da ya bashi.
Kenan.
Kenan wanda Allah ka wa faɗa Baya faɗa.
Baya faɗa. Iya magana kenan.
Saboda haka Allah yana iya barin shi ga ya raye, amma duk damai ta ƙwace. In wani mulki ne, ba mulki. In wasu kuɗi ne, babu. In wata daraja ce Allah ya mashi, wannan daraja babu. Ga ya raye, ga kuma da'awa tana tahiya. Ko kuma in da wani ɗan matsayi gare, sai Allah ya bunƙasa ku, ku hi ƙarhin wannan matsayin nashi, ya zama bai iya tunkara ku.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Ga ya raye kuma da'awa na tahiya.
Sakayya Allah ke.
Sakayya Allah kenan. Da haka kenan wanda Allah kawa faɗa ba kai ka san yanzu dai da awar Qur'ani, zancen wani ai wata magana ma wani ɗan local government ko wani ɗan state yayi tsammanin da shi ake, ka san da awar Qur'ani yanzu ta wuce nan.
Baya. Ta wuce nan.
Duk abin da ka ji mun faɗi, mu da duniya muke.
Gaskiya ne wannan.
Mataki dai na local government ko na state ko na Najeriya kaɗai wani ya ce da shi ake.
Gaskiya ne.
A'a, duniya ce muke magana da ita ɗungurum.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka Allah aikin da zai yi maka Kai ba ka iya yin wannan aikin.
Ƙwarai ko.
Allah yana barin mutum yana rai kawai ya ma azo mashi jinya, ya zama kawai ko sashin shi ya mutu ko ya makance ko wani bala'i ya faɗa mashi, wanda kai in kai sake kai mai wannan abun sai an kulle ka. Amma shi Allah sai ya yi mai.
Gaskiya ne.
Kana nan kuma da awana ta tafiya. Saboda haka wanda Allah kawa faɗa baya faɗa.
Ba ya faɗa.
Kenan yanzu duk irin matsaloli da suke faruwa a ƙasa, matsalar tsaro da muke fama da ita, sai muka ce idan muka lura ba wai matsala ce daga dabbobi ba, matsala ce ta 'yan adam.
Yan adam ne.
Yau kuɗin da Najeriya take kashewa a ɓangaren tsaro, inda a ce matsala ce ta kura ko zaki ko maciji ko kunama, da tuni an magance matsalai.
Ƙwarai ko.
To amma duk inda ka ji an ce ana tsoro, to ba abin da ake tsoro sai ɗan adam. Wannan dai mutum naka wanda za ka haɗu ku yi zumunci, kuna wasa kuna dariya, shine ya lalace ya zama matsala.
Gaskiya ne.
Kuma ba sai daji ba, a garin ma ya fi kowa matsala. Yanzu ko cinkoso ka shiga cikin kasuwa kawai sai ka ga an yanke ma aljihu, to kakai tsammanin akuya ce.
Ba akuya ba ce, mutum ne.
Wallahi kakai kan ma ka ɗauki alhakin wata akuya ka ce tunda na shiga kara, to wallahi tallahi ko cikin awaki kara ba akuya ta yanka ma kuɗi ba.
Ƙwarai ko.
Ba wanda ya yanke su sai mutum.
Mutum ne.
To kenan yanzu tunda matsalolin nan na mutum ne, to shi fa mutum ba daga sama yake katsowa ya faɗo ba, yana da tushe, akwai ta inda ya biyo.
Ƙwarai ko.
To yanzu waɗanda ya biyo ta wurin su ɗin nan ya zo duniya, tun daga kan uwa zuwa uba zuwa yayu zuwa mai unguwa zuwa makwabta, wace gudunmuwa suka ba da wajen nagartar shi, wajen ya zama na kirki? Saboda idan kuka ce wai jami'an tsaro, su wa jami'an tsaro ba su ma sanin ka sai in ka girma ka yi laifi an kai ka su fara sanin ka.
Haka yake.
Kuma ba su san halinka ba sai da ka fara rashin gaskiya, nan aka fara bincike. Dan in ka je sai an tambayi sunanka, unguwarka, babanka, a ɗauki statement ɗinka. To shi kuma yanzu wannan inda ka taso, mahaifiyarka ita ta san halinka tun da ka taso, mahaifinka ya san halinka, makwabta suka sani, mai unguwa da yake lura da unguwa ya sani.
Ƙwarai ko.
To wannan yaro wace gudunmuwa aka bashi, ko sai da ya zama matsala?
Gaskiya ne.
Ka tuna faɗa da yake lalacewa, duk mutanen da kaga sun tattara sun yi gudun hijira, ‘ya'yansu ne suka girma suka lalace har suka kore su suka zama 'yan gudun hijira.
Ƙwarai ko.
Ba fa daga wata ƙasa aka ɗauko mutane aka kawo ba, ‘ya'yanmu ne ke lalacewa su sa mu yo gudun hijira mu baro garin.
Gaskiya ne.
Kenan kada ka bari ka ga wata matsala ta shafi wani kai tsammanin cewa wai wannan abun wancan mutumin kawai ya shafa. A'a, ba wancan kawai ya shafa ba.
Ƙwarai ko.
Idan ka ga yaron nan gidan ya lalace, ka ce ai bai jin magana, shikenan laihin uban shi ne, kana ganin wai matsalar uban kawai ta shafa. A yanzu wannan yaron idan ya zama matsala a wannan unguwai, kana tsammanin uban kaɗai abin zai zama matsala? Bai da bambanci da kana zanne kai da matanka da 'ya'yanka, family ɗinka, kuna zanne gindin inuwa, kawai sai kaga wani ya zo wucewa, sai ga tarin zuma saman icce, kawai sai ya ɗauko kara ya ce zai zunguri wannan zuman. Shin kana tsammanin in ya zunguro zuman nan kanshi kaɗai za ta ƙare?
A'a.
Kai ma ba kanka kaɗai za ta ƙare ba, sai ta shafi 'ya'yanka da matanka da kuke zanne gindin inuwan nan. To yanzu unguwar da kake zanne nan kake zaune, ga matanka ga 'ya'yanka, amma ka bari ga lalatattu ba ku haɗu kuka magance wannan matsala ba, to wallahi dukkan 'ya'yanka da matanka da kai kanka wannan abin sai ya shahe ka.
Wannan gaskiya ne.
Ka je cikin unguwanni, yaran da suka lalace suke ɗaukar wuƙa da adda suna ansa waya suna saran mutane, 'yan garin ne fa, ba kuma wanda ya katso ya faɗo daga sama fa.
Ƙwarai ko.
Da haka kenan wajibinmu ne mu ba da gudunmuwa ɓangaren lura da yara. Kada mu yadda mu ce wannan matsalar ta shafi gidan wane, kad kuma wani ya zo ya hukunta ɗanka, kai kuma ka miƙe ka ce ba wanda ya sai hukunta maka ɗa.
Matsalar da ake samu kenan.
Saboda zai zama yaro ne, kana ganin wai kai yaron nan naka ne kaɗai. Shin in ya zama alkhairi, wani alkhairin wanda yaron nan zai wanzar a bayan ƙasa, sai ka mutu ha wani ya amfane shi.
Haka yake.
To haka in aka bari ya zama mai matsala, sai bayan ka mutu ya ba wani matsala.
To.
Da haka ya zama akwai group da haɗin kai a cikin unguwa, ya zama in yaro ya ba daidai ba, wani ma na iya hukunta shi cikin 'yan unguwa.
Gaskiya ne.
Da irin tarbiyyar da aka taso da ita kenan. Da duk dattijan da ke cikin unguwa, kowane yaro baba yake ce mashi.
Gaskiya ne.
Kuma idan ya ba daidai ba, yaron yana iya kama shi, yaron tsohon yana iya kama yaron ya hukunta shi.
Tabbas.
Kuma baban shi sai dai ya godiya.
Ƙwarai ko.
To amma yanzu idan aka yi ma yaron ka abu, kai zaka riko hannun yaron ka zo ka sallama ka ce to yaron nan ba shege ba ne da uban shi, miye maka, ina ruwanka?
Gare ku.
To tun da yaro ya gano cewa ashe wannan mutum bai iya hukunta shi, ashe baban shi ne kaɗai yake da dama akan shi, don haka a gabanka yaron ka yana iya zama na kirki a gabanka.
Ƙwarai ko.
Amma da baka nan, gaban kowa kuma zai yi rishin kunya, saboda ya san ba mai iya taba shi, in an taba shi ma za ka yi faɗa.
Gaskiya ne.
To kai kuma za ka dawoma kullum yana kusa da kai? Wata dan baka nan. Amma inda duk mutanen unguwan nan matsayin uba suke a wurin shi, to sai ya zama ko kana nan ko baka nan, yaron nan zai riƙa yin daidai, saboda kada baba wane ya hukunta shi.
Haka yake.
Da haka irin wannan abin sai mun dawo da shi, matuƙar muna so mu zauna lafiya.
Shine.
Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ce: ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah ce to ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah, kada ku ha'inci Allah, kar ku riƙa ha'inta Allah, war rasula, kuma kar ku ha'inci manzon Allah.
Gaskiya ne.
Wa takhunu amanatikum, akwai takadirin la, wala takhunu amanatikum kenan, kada ku yadda wato ku ha'inci amanoninku, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Wato kar ku sake ya zama ƴaƴan nan da aka baku. Karanta aya gaba, za ta ƙara bayani.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Ku sani lallai dukiyoyinku da 'ya'yanku fitinatun, fitina ne. Amma idan kuka mu'amala da su yadda ta dace, kuna da babban lada a wurin Allah. Kenan dukiya tana iya halakar da kai, 'ya'ya ma suna iya halakar da kai.
Ƙwarai kuwa.
Saboda za ka iya zuwa dalilin 'ya'yanka kawai ka ciwo haram ka zo ka ba su.
Gaskiya ne.
Saboda kai ne ka zo ka tattaro iyalai ka tara su, ka tabbata karanka bai kai tsaiko ba, amma ka zo ka tara mata da 'ya'ya babu adadi, kuma babu takamaimai wata hanya ta samu.
Gaskiya ne.
Kaga wannan yana nuna maka 'ya'yanka suna iya zama masalar fitina, domin su 'ya'ya a lokacin da ka zo ka samo haram ka ci da su, matarka ma ka samo haram ka ci da ta, ita fa a lokacin wannan ci da ta da kai da 'ya'yanka da ka ci da su fa ba su da zunubi a lokacin.
Gaskiya ne.
Kawai abin da ke haƙƙi a kansu shine su yi maka nasiha, su yi maka nuni, amma wannan wajibinka ne ka ba su. Kamar mutum ne ya ranci kuɗinka naira miliyan 1, A'a, sai ya je ya sata ya biya ka. To wannan satar da ya biya ka, kai baka da laifi.
Ƙwarai kuwa.
Abin da ka sani ai miliyan kake bin shi.
Gaskiya ne.
To haka shi ma wannan ciyar da mata da 'ya'yan nan wajibinka ne, don haka komi kayo ka ci da su, su a daidai lokacin ba su da laifi, amma duk wata hanya da za su nuna maka ka daina yin wannan abin su nuna maka.
Gaskiya ne.
Amma cin abin da suka yi su ba su yi laifi ba, saboda dama wajibinka ne, kai ka aje su sai ka kawo masu.
Ƙwarai kuwa.
Ashe kaga fitina ne kenan a wurinka. Ina fata an gane. Kenan duk irin yadda muke ganin abubuwa sun dame kuma, to mu fara gyara.
Ƙwarai kuwa.
Daga kanka kai ka fara gyara. Kakka ce ai abubuwa yanzu duk sun dame, duk haka nan ake yi. A'a, yo damewa abu sai hana a gyara shi. Zan tambaye ka yanzu, a mu'amalar da kake yi ta yau da kullum, baka sha ganin motoci suna haɗari ba?
Ƙwarai kuwa.
Eh?
Suna yi sosai.
Yanzu motoci da suke yin haɗari ya sa an daina hawan mota? To amma duk wanda ya hau mota bai da akari da wane ma ya haɗari, wane ya haɗari, ni ma bari in yi. A'a, ƙoƙari zai iya kiyaye, in kowa ya yi haɗari shi dai ya samu ya isa lafiya.
Ƙwarai kuwa.
To kai ma yanzu duk yadda mutane suka dame kai, ka yi ƙoƙari rayuwar nan da ka ɗauko ka gama da duniya lahiya. Saboda haka inda zan ƙudurci haka, kai ma ka ƙudurci haka, wancan ya ƙudurci haka, shikenan an yi gyara.
Shi kenan.
To amma sai ya zama yanzu hanyar da ake bi ana samu ma, ko da akwai wata cuwa-cuwa ciki, sai ka ce ta yanzu duniya ce sai da haka. Yau in ka ce gaskiya za ka yi, me za ka ci? A'uzu billahi.
Gaskiya ne.
Yanzu kana nufin ka halatta ma kanka kenan Allah bai taimakon ka sai ka yi rashin gaskiya, sai ka saba mai.
Haka yake ne.
Kaga wannan raguwar dubara ce. Saboda haka ka ƙudurta ma kanka cewa kai duk abin da za ka yi, za ka yi gaskiya. Yin gaskiyan nan shine zai taimake ka a rayuwa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan yanzu duk mutumin da yake raye ya ɗauka cewa shi ya ƙudurta ma kanshi zai yi gyara, kai ya kalli gabas, yamma, kudu, arewa, ya ce ai duk mutane sun zama haka nan.
Ah.
Mutanen nan fa, kai mutum ne, wancan mutum ne, wancan mutum ne, ku ne gaba ɗaya shawara ku ta lalace. Kowa ya ƙudurta zai yi gyara, sai gyara yi.
Sai gyara yi.
Yanzu wanda ya ƙudurta cewa shi sai ya haddato Alƙur'ani, abokai nawa ya bari suna yawace yawace waɗanda ba su haddato ba?
Gaskiya ne.
To da ya ƙudurta ma kanshi zai haddace, shi ba ga ya haddace ba?
Gaskiya ne.
Ashe cewa su wane ba su yi ba, ni ba zan yi ba, lalacewa ce.
Lalacewa ce.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To gashi lokaci ya yi mana halinsa, kuma time ɗinmu na ƙarfe 10 nan ne. Abinda aka samu kenan a goron sallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.